Fara cin abinci, ya fara koyon tafiya, ya fara kaza da kaɗan kaɗan dai har ya zama mutum ya miƙe gaba. Amma dabba yau in an haifi sa da safe, kafin maraice da za a ce ku kwata gudu da wannan ɗan markin ba ka iya kamo shi ko gudun. Haka ne? Kuma yau aka haife shi. To amma abin da za ka yi ba shi kwana nawa yake a duniya? Bai daɗewa. Da sauri ya zo kuma da sauri zai koma. Amma kai da kake rayuwa ɗabaƙan an ɗabaƙin, to sai Allah ya maka tsawon rai. Kuma cikin tsawon rai sai Ubangiji ya zuba ma sauran rayuwar naka albarkoki da yawa. An gane wannan? Da ka duk abin da za mu yi, mu zo masu haƙuri, mu zo masu hangen nesa, mu zo masu takatsantsan, mu zamo masu tawadu a wurin Ubangiji. Dan duk aikin da aka yi jama'a babu tawadu, wallahi suna ne haba'an mansura, aikin banza ne. Allah Ubangiji ka ba mu tawadu. Allah ka mana muwafaqa da samun karɓan ijaba. Sai Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ard. In mai ma'anan ma, babu wani abin da yake cikin sama da ƙasa illa atir rahmani abda, face ya zo ma Allah yana bawa. Wannan faɗin cewa atir rahmani abda, zai zo ma Ubangiji yana bawa, ana nufin ba wani mahaluki face ranar alkiyama za a tada shi tsirara haihuwar uwarsa. Komi matsayinka, komi girmanka, ranar alkiyama a tsirara za ka tashi. An fahimta? To idan aka tashi tsirara, kaga tun daga nan Ubangiji yana gwada maka shine Allahu, kai kuma kai ne abu, kai ne bawa. Matsayin irin na Ubangiji a ranan ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Dan Allah zai tashi ne a filin alkiyama, zai tashi da al'umma da a isko shi da siffa guda biyu, almuntaqimu addayyan. Don haka Ubangiji yana filin mahashar, al'umma suna filin mahashar, an gama taro gaba ɗaya, sai a shiga cikin damuwa da tashin hankali. Ce to ai jama'a muna da shugabanni a duniya, ba mu zuwa wurin su su roƙa mana Allah. Sai a je wajen Annabi Adamu. Ko da za a je wajen Annabi Adamu, kuka yake yana tunanin haɗuwarsa da mahalicci. Kaga fa annabawa ma'asumai ne, ba su da laifi. To in ko annabawa za su shiga cikin damuwa da tashin hankali, su da ba su laifi, to kai ko wane ne kai? Wallahi jama'a muna da aiki ranar alkiyama, akwai aiki a gaban mu. Ku ga hadisin nan na sahabin annabi, shi ke hidima wa annabi a wurin yaƙi aka kashe shi, yana dafa wa annabi abinci. Aka sa kibiya, aka ɗirka mai kibiya, kawai sai faɗi ya mutu. Sai aka fara mai murnar ɗan aljanna. Annabi cewa ya gaya muku ɗan aljanna. Ya Rasulullahi, to mun ga a wajen yaƙi aka kashe, kuma ɗaya ne cikin masu maka hidima. Sai manzo Allah ya ce to ai matsala, jiya da daddare cikin kayan ganima ya ɗauki bargo, bai mayar da bargon ba, a nufinsa ya mai da bargon nasa. Ya ɗauki me? Bargo, kuma bargon ƙwaya ɗaya. Ya ruhu da bargon, safiya ta yi ya ƙi dawo da bargon, a wannan yini aka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jiya an nuna mun shi da daddare yana ci da wuta a filin alkiyama. Sai annabi ya ce ku ɗauko jakansa. Aka ɗauko jakansa aka zazzage, sai ga bargo ya faɗi. Sai annabi ya ce hahiya, wannan bargon ne. Abinda za mu diba a nan jama'a shine, sahabin annabi ya ɗauki bargo aka ce ya shiga wuta, kai ko sahabin waye ne? An damƙa maka amanan dukiyan al'umma, kana gani in ka ci ka ci ganima, wallahi baka ci ganima ba, wallahi baka ci ganima ba. Kuma abin da ya kamata mu kalli magabatanmu da aka yi a nan ƙasan. Wata rana malam namu gida yake ba mu wata kissa, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce mana a nan ƙasanmu lokacin ba banki gaba ɗaya, wanda duk ya samu kuɗi rami yake tonewa ya je sa kuɗinsa ya rufe ciki. Ya ce sai wasu mutane biyu suka samu kuɗi, dukansu masu tsoron Allah ne. Guda ya fita wajen gari sai ya tona rami mai zurfi sai ya ajiye kuɗinsa. Na biyu ɗin shi ma ya samu kuɗi, da ya zo ya kawai sai tafiyarsa. Wannan na farko buƙata ta koro shi, da ya zo ya tona rami sai ya ga wasu kuɗi sama nasa, sai ya jaye su, sai ya ɗauko nasa, sai ya mayar da wannan, sai ya rufe. Don Allah cikin su ya fi tsoron Allah? Eh? Ka ji ba gani. Wato ran da duk aka cire wadatan zuci ga ɗan adam, wallahi an shiga bala'i. To yau rayuwarmu gaba ɗaya an cire mana wadatan zucin. Kowane mutum ka gani, gurinsa kawai ya zama mai kuɗi kwana biyu. To in ma ka zama mai kuɗi, Shin ƙarshen maganan dai mutuwa za ka yi. An gane wannan? La farqa anta hullahu dahiyatun aw ablahu aw mu'sirun aw mallahu mulkun ka mulki tubai. Ba makawa wata ran sai an saukar da kai cikin ramin kabari. Kai talaka ne ko kai mai kuɗi ne, yace ko da kayan mulki irin na sarki Tubai.
Subhanallah.
Ahallahu baitul bila wa manziril qafaril hala wa mawridis safaril ula wa lahiqil muttabai. Ran da aka saka kabari, da kai da wanda ya shekara 100 a kwance a kabarin, duk kun zama daidai wa daida. Tun ana alhinin wane ya mutu, wane ya mutu, wata ran sai rana ta fito ta faɗi ba a kira sunanka ba.
Subhanallah.
To yanzu haƙƙin al'umma da ka ƙwace ka sa cikin akawun ɗinka, ka rufe, ka murja ido, kana ganin ai jama'a ba su sani ba. To shi ma Allah bai sani ba? Eh, ya alamu kha'inatul a'yun. Duk abin da kake yi, Ubangiji yana ganin ka. Wa yubsiru zarata fi zalma'i kama yara ma ghaba tahta al-ma'i. Abinda duk kake tsammanin kana aikatawa ko dare ko rana, wallahi Allah yana jinka kuma yana ganin ka. Don haka lokacin da ka habarto da girman Allah, to duk wani bala'i sai ka kawar da shi. Duk shekara kana ɗinkin sallah kala 10, sai bana ya zama babu kuɗin da za a yi kala 10. To ɗinkin sallah dole ne? Ba dole ba ne. Abinda Allah ya hore maka ka haƙura da shi. An gane wannan? To shine can malaman da suka suna mana wannan gargaɗin da bushara. An gane? Sai ki cewa ya mafazal muttaqi wa rifa abdan qad wuqi su'ul hisabil mubiqi wa hawla yawmal fazai. Yace wanda suka riƙe linzami, suka ƙi su fada cikin haramiya da bala'i, yace to waɗannan ranar alkiyama za su haɗu da hisabi mai sauƙi. An gane? Takaddansa kawai sai a miƙa masa takaddansa, yana karanta kawai sai ga yana dariya. Fa yaqulu ha ummu qra'u kitabiya. Saboda farin ciki da maki da masoyi, kowa so yake ga takaddan, saboda hisabi yayi kyau, al'amari yayi kyau. To haka ake buƙata kowannen mu al'amarin sa ya zama yayi kyau. Kar mu mance duk taron na namu gaba ɗaya wakilan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Idan aka damƙa maka amanan dukiyar marayu, to ba halal ɗinka ba ne, ka tsare ta, kuma ranan biya ka mayar. Kar ka jira abin da za a baka, ka jira Ubangiji ya maka sallama da kansa. An gane wannan? Kar ka zalunci kowa. In kai aka zalunta, ka mayar ma Allah da al'amari, sai kaga Ubangiji madaukin sarki ya ƙara baka nasarori cikin lamarinka. Amma kana da makwabci, kullun zaluntansa kake. Kana da ɗan uwa, Allah ya ɗora ka a kansa, kana zaluntansa. Gadon ku, saboda kai babba ne, ka sa takalmin ƙarfe ka take su. Yan ƙanana ne, ba mai iya maka magana. Duk wanda ya maka magana, tsoronka ake ji cikin anguwa. Kana nufin shi ma Allah na tsoronka? To ai sai ka zinki kallon wannan. To jama'a, yadda fa ubanmu ya mutu ya bar mana dukiyar nan, to mu ma fa za mu mutu mu bar ma 'ya'yanmu. In muka ci dukiyar suwa ne, wallahi Allah ba zai ƙyale mu ba. Za a maka hisabi kobo da kobo. Wallahi duk abin da ka riƙe sai Allah ya saka amayar da shi. Saboda haka kar ka yadda ka fada cikin cin dukiyar marayu. An fahimci wannan? Kai alkali ne, kai jami'in tsaro ne, kai shugaba ne, tun daga kamsila har ya zuwa ciyaman na local government, har ya zuwa gwamna, dukiyan al'umma da aka mallaka maka ba ganima ba ce wallahi. Ubangiji ya baka ne don ya jarabe ka, ya ga abin da ya dora maka nan za ka kiyaye ko ba za ka kiyaye ba. Kana nan ka miƙe kafa, ‘ya'yanka sun bambanta da ‘ya'yan mutane, suturanka ta bambanta da ta mutane, gidanka ya bambanta da na mutane, mu'amalanka ta bambanta da ta mutane, wurin shakatawanka ya bambanta da na sauran al'umma. Abin da kake kallo wani abin tabbata zai ba zai tabbata ba. Duk abin da kake ganin za ka yi, to fa 'yan kwanaki ne kawai aka ɗiba maka, 'yan kwanaki ne aka ɗiba maka, kuma za ka waye gari waɗannan kwanakin sun wuce sun ƙare. Shine Ubangiji ne yake gaya maka, ya ce babu wani face ya zo gabanmu yana bawa, kuma za ka tashi tsirara, kuma miyagun abubuwan da ka san ka tanada na ayyuka, to wallahi da su za ka tashi ranar alkiyama. Abin da ka tara nan duniya, idan ka mutu babu abin da za ka shiga da shi kabari. Kun ba ku kisan wa'azin mahaukaci a makabarta bara, ina gaba amince ma. Mahaukaci ne je makabarta, sai ga ana jana'izan wani hamshakin mai kuɗi, al'umma sun cika makabarta. Sai mahaukaci ya ce, jama'a me ake anan? Baka san Alhaji wani ya rasu ba? Sai ce, Allah sarki, Sai na ga kun tona ramin ɗan ƙarami, motocin na nasa da gidajensa su kuma a ina za ku ajiye masa su? In ji mahaukaci.
Allahu Akbar.
Wallahi kowa malam sai ya dawo cikin hayyacinsa, kowa ya dawo cikin tunaninsa. Wannan mahaukaci ne wannan wa'azin. Muna karatu wurin malam ya ba mu kisan wani ba ma guje a Katsina, wannan Katsina ta Dikko. Ya ce ba ma guje ne, ana karatu sai ya zo makaranta ya zauna, sai malami ya ɗauko labarin alkiyama daidai za a haɗu da Allah. Sai ba ma gujin ne ce anya malam wa'azin na naka ko da gaske ne? Ya ce wallahi da gaske ne, za a haɗu da Allah gobe kiyama. Ya ce ƙwarai. Sai ce to Allah ya sawaka. Sai malam ya ce ah to kai ba ma guje me yasa kai haka? Sai ce abin da yasa ina da ɗa, kuma ɗana sana'ansa dambe ke, sun buga da shago babu wanda ya kashe wani. Sai aka yi shela a filin dambe baɗi shekara mai zuwa damben da za a sake da ɗana da shago za su buga. Ya ce sai na hutatar da ɗana ya bar aikin komi, abinci kawai nake bashi yana ci. Ya ce wallahi malam wannan ɗan nawa kullum abinci yake ci ba inda yake zuwa, amma tunanin zai haɗu da shago filin dambe kullum ramewa yake. Ya ce yanzu malam ku da ke tunanin za ku haɗu da Allah kullum kuna caccanzawa. Allahu akbar. Ashe malamin na Allah ne. Ai ana gama wannan sai zawo ya kuce masa daga wurin, tunda aka shiga da shi cikin gida sai cikin makara aka fito da shi. Ce wannan wa'azi ku diba ku gani ba, tawalat wasaya salihina fa kulluhum shifa'un, sai dai walakin nan nufusi ta'abbat. Wa'azoza sun yi zagaya mu, an maka wa'azi da alqur'ani, an yi da hadisi, an yi a gabanka, an yi a bayanka, an yi a makwabtanka, amma babu abin da ka canza.
Subhanallah.
Babu abin da ka canza. Ku diba ku ga rana ɗaya ƙasa ta sha jinin Habila, rana ɗaya ne. Sai Ubangiji ya umarce ta ce ki amaye wannan jinin. Tun daga ranar ƙasa ba ta sake shan jini ba har yau, har alkiyama. An gane wannan? Amma kai ba kalan wa'azin da ba a yi maka ba, amma babu abin da ya canza. Sammai bakwai da ƙasai bakwai Allah ya tsaye da su da sunansa guda ɗaya as-samad, suka tsaya cik, babu gimshiki ba. Allah ya ce fa halla istaqamat qulubukum bi alfi mau'izatin min kitabi. To ku me yasa ba za ku tsayar da zukatan ku ba da dubun wa'azai da nake ta muku a cikin littafi na? Kullum abin da muke ta kan gani, ai Allah gafurur rahimun, ai abin ba wani abin tsoro ba ne, ai wannan wa'azin ai ana riƙe wuta ne sosai, ai ya kamata a dinki sassautawa. Allahu akbar. Kaga saboda ba a san abin da ake ciki ba, ba san abin da ake ciki ba. Allah ka samu cika da imani. Allah ka samu cika da imani. Allah ya ce laqad ahsahum, haƙiƙa za mu kididdige su, wa'addahum adda, ai fala ya khafa alaihi mablagu jami'ihim, babu wanda wani abu da yayi ƙwaya ɗaya wanda zai bace mana. Duk abin da kai in a cikin ɗaki ka ɓuya kai wani sabo, to ranar alkiyama shi ɗakin sai ya ba da shaidanka a gaban Allah. Bayan ɗakin kuma sai Allah ya ce wa inna alaikum
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Barakallahu fi. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin, haƙiƙa tare da ku akwai masu gadi, akwai mala'iku masu gadi 24, 12 da rana, 12 da daddare. Wannan fa bayan masu rubutun ayyuka, ƙari ne kan wannan. Sa'annan kuma kar mu mance jama'a, Allah yana da khairu shahidin. Wannan hannun naka da ka gani akwai rikoda a ciki, haka masana suka ce. Wannan hannun naka rikodin yake, wallahi duk abin da kake ɗauka yake. Wannan idon sawun da ka gani, idon sawu asalin su lokacin da aka haife ka akwai su? Babu su. Shi ta zaka ji mai idan yana cewa annati ani ala darfi saqai ko asalin da aka haife ka idon sawu suna kwakwalwan kanka ne. In suka kawo kunne sai ka fara ji, in suka kawo ido sai ka fara gani, in sun kawo wuya sai kai ya bar tankwarewa, in sun kawo ƙirji sai yaro ya fara dafa ƙasa, in sun kawo ciki sai a fara cin abinci, in sun kawo kunkuru sai a fara koyan zama, in sun kawo gwiwa an fara koyan tafiya, da sun gangaro sun kawo idon sawun shikenan. Wannan wani bidiyo ne da ake maka, duk abin da kake yana nan yana ɗauka. Yanzu kaga ɗan jarida yana iya yana zaune a wuri kuma kyamara ta tana ɗauka ko ina. To haka wannan idon sawun naka akwai rikodin wanda take ɗauka duk abin da kake, ana ɗauka na magana kuma ana ɗauka na kallo, kuma ga mala'iku can suna ta rubutu, kuma inda ka tsaya kai sabon shi ma sai ya ba da shaida ranar alkiyama.
Zamanin da kai sabon da rani ne, shi ma ranin sai ya ba da shaida. Da damina ne, ita daminan za ta ba da shaida. A cikin lungu ne, shi ma wannan lungun sai ya ba da shaida. Saboda haka sai Allah ya ce yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Barakallahu fik. Kaga Allah ce al yawma, wani yini ne, nakhtimu ala afwahihim, shi bakin za a shafe shi bai magana. Wa tukallimuna aidi, hannu zai yi magana rana. A ranar za ka gano hannunka akwai rikoda a ciki. Wa tukallimuna aidi wa tashhadu arjuluhum, kafafuwa su za su bayar da shaidu, ma'ana su ne ke da bidiyo, sun ɗauka kuma za su haska. Da ka ce ƙesi a ce to ai ga khairu shahidin, da an danna maka rikoda ko kuma aka danna maka bidiyo, shikenan kaga magana ta ƙare, ba wani abu da zaka sake iya musu. Don haka in kai muwafaka kai taubatan nasu guda huɗu, na zauna na rubuta su kuma na yi tawassuli da su kuma Allah ya karɓa mu. Ce menene? Sai ce ka tafi can gidana, ƙarƙashin matashin kaina a ɗaga za a ga wannan takardar, sai ka ɗauki wannan abu ɗin kai ma ka karanta, ta iya yiwuwa ka yi muwafaka da haka. Malamin nan sai ya je har gida ya samu ɗayan ya gaya musu, ana ɗaga ƙarƙashin matashin kansa kawai sai aka isko takarda ga ta nan an rubuta ya rabbi in azumat dhunubi kasratan wa laqad alimtu bi anna afwaka a'zamu ad'uka rabbi kama amarta tadarruan wa idza radatta yadi faman za yarhamu in kana la yarjuka illa muhsinan faman alladhi yarju musii'ul mujrimu ma li ilayka wasilatun illa raja wa jamilu zanni thumma inni muslimun. Yana karanta da ya kwanta sai ya mutu. Ashe Allah ya karɓi tuban, sai aka gan shi aljanna. Duk manyan malaman musulunci, malaman da suka zo daga karnin Ibn Abi Dunya zuwa yau, da ga duk suna isti'malin wannan addu'a kuma suna tawassuli da ita, suna karantawa. Domin me? Domin mafi yawan al'amuran da muke dama tajariba ne. Ga wani mai ba da magani, akasarin magungunan da muke amfani da su in ka ɗauko su kashi 90 cikin 100 ba daga annabi aka karɓo su ba. Har masu cewa su Islamic chemist suke ake ce musu ko? Shi Islamic me ake cewa? Chemist medicine. Magani daga manzon Allah? A'a wallahi, magani ne daga gare ka. Daga annabi abin da suka tabbata na magunguna yan yatsunka ba su iya ƙirga, an wuce wurin. Mafi yawan magunguna an same su ne a babin tajariba. An gane karatu? A babin tajariba. Don haka idan Allah ya maka arzikin kana ba da magani, to ka dubi girman Allah ka sassauta ma jama'a, kar ka yanke. Mafi yawan abin da ya kaskanta mutanenmu da yawa saboda ɗaukan matsayin Allah ka ba kanka. Ni wannan maganin naira 20,000 nake ba da shi, to kai awa, kai ba yardan Allah kake nema ba. Ran da Allah ya ƙwace ijaban baka sake samun nasara kuma. To amma in ka sassauta ma bayi, farhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. In kun sassauta ma na ƙasa da ku, na sama da ku sai su sassauta muku. Amma ran da ka riƙe wuta ba gudu ba ja da ba, ai ban ba da magani ba, a magani na sai an cika fom. Allahu akbar. Wannan matsayin da ka ɗauka da wa kake koyi to yanzu? Sai an cika fam, wanda bai da ikon cika fam ba zai ganka ba kenan. Kai ba musulmi ba ne. Annabi Muhammadu in za a gan shi ba a cika fam. Ko ana cika fam? Wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne. Har ma'aikatu mu na asibitota, ce wani ya buɗe wata asibiti amma ba a gani sai an ba da 2,000. To an ba da, to wanda bai da 2,000 ka haramta masa ganin ka kenan. Ta ina za ka samu rahamar Allah? Kana nufin tun da ka ce ba a ganin ka sai an ba da 2,000, aikin da za ka yi Allah zai baka lada cikin aikin? A'a, ka buɗe kofan kamalan. Wani ɗan lokaci ne Ubangiji ya baka takaitacce, ka yi amfani da damanka. Wanda Allah ya sa yana da shi in ya zo ya baka abu ka karɓa, wanda bai da shi ka dubi girma Allah ka taimake shi, kai ma sai Allah ya karo maka gudunmawa wanda ya maka. Allah ka yi mana muwafaka. Mu ba tsananta wa jama'a, Allah bai tsananta mana ba, mu kar mu tsananta. To duk maganin da za a baka a ce magunguna ne na itatuwa, amma an yanke maka wasu manyan kuɗi, amma lokacin da ya je ɗebo iccen a daji shi nawa ya biya? Eh, nawa ya biya? Ko mai rukiya, mutum zai rukiya ya ce a mu ba mu rukiya sai an ba mu dubu kaza. To koma ka karanci rukiya, koma ka karanci wuqayatul insan, sawarimul battar, Ismullahi al-Azam, Ighasatul Mazlum, Khazanatul Asrar, Mujarrabatud Dairabi, ka ta duka karanta waɗannan littattafan. Da ka ga duk waɗannan malaman sun ce yana daga sharaɗin waɗannan ayyukan kar ka yadda ka sa kuɗi. In an ɗauko aka baka amsa, in ba a baka baka haƙura. Yanzu kuɗi ba ku ga mutum yana Allah ya hore maka kana ɗora mutane in sun kare, wataƙila gado kai ga babanku, sai ka zanta ai yanzu wani ko ya yi ɗorin ba a samun nasara. Kun san dalili? Shi can baban bai tsananta ma jama'a, amma shi yanzu yaron ya sa ma kai ne wasu ka'idoji, sai an ba mu kaza, sai Ubangiji ya zare wannan albarkan, shikenan ko kai Allah ba zai karɓa ba. Shine matsalan da muke samu. Da haka jama'a mu zama masu sauƙi a kowane irin al'amari. Kasuwanci kake yi, ga watan Ramadana ya zo, to kai ƙoƙari ka sassauta wa al'ummar Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya siyo kaya ya sa kankanuwar riba, ya yi ƙoƙari aka yi ta zuwa ana siye, Annabi ya ce a wurin Allah daidai yake da wanda ya ba da sadakan su gaba ɗaya. To ka riƙe wuta ka sa riba da yawa, ba kowa zai iya zuwa ya siye ba, to ina albarka kuma? Da haka duk abin da za mu yi jama'a mu zinki neman albarkan abin. Karatu za ka yi, eh to nemi albarkan karatu. Ta yaya ake samun albarkan karatu? Ana samun albarkan karatu ne da bin hanyoyin da malamai suka tsara. An gane wannan? Allah kai mana muwafaka.
Amin.
Subhanahu wataala ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Dukkan waɗannan za mu zo da su su kadai ranar alkiyama. Bila malin wala nasirin yamna'uhu. Ba su da dukiya kuma ba su da wanda zai taimake su ko ya yi musu tsaye Allah ya kasa azabtar da su. Duk abin da za ka yi fa a lahira ake kallo. Shi sa magabatanmu da haka suna taka tsantsan ƙwarai. In sun ji an faɗi falalan gina masallaci, wallahi sai sun yi duk yadda suka yi sai sun gina ma Allah masallaci. In sun ji an faɗi falalan ciyarwa, sai sun yi duk yadda za su yi sai sun ga sun yi ciyarwa. Saboda me? Saboda wannan ciyarwan Ubangiji yana zuba albarka da kariya ga bawan Allah. An tambayi Abdullahi ibn Mubarak al-Khurasani, wani bawan Allah bai da lafiya shekara 30 bai warke ba, ba inda ba a buga neman magani ba, sai aka je gare shi. Sai ce to zan ba ku shawara, ku daure ku samu adadin mutane masu yawa ku ciyar da su abinci, ku yi tawassuli da wannan ciyarwa Allah zai warkar da shi. Suka samu abinci aka ciyar da su, aka kawo ruwa aka ba su suka sha. Ko da aka shiga wajen marar lafiya ka annahu halla min al-iqali, nan take sai ga Allah ya warkar da shi. Allah ya warkar da shi. To ciyarwa jama'a ba kankanuwa alheri take jawo ma dan adam. Da yawa za a yanke maka wani musiba na mutuwa ko wani bala'i, albarkan ciyarwa sai kaga Ubangiji ya tsallakar da kai daga wannan musiba. Wannan mun sha ba da kisoshi masu yawa akan hidiman ciyarwa. Mun ji kuyangan da ta rayu gidan manzon Allah akan rabin dabino da ta yi sadaka da shi, rabin dabino Allah ya ce ya bata aljanna. Manzon Allah ya fito ya gaya masahabansa tasaddaqu walau bi shaqqi tamratin, ku yi sadaka koda da rabin tsagin dabino ne. To mu wasu mu sai su ɗauka ai ni talaka ne, ni ma mabukaci ne. Ai kowa gurgudun matsayinsa zai. An fahimta? Kowane mutum ya yi aiki gwargwadon darajarsa, gwargwadon matsayinsa. Yanzu misali, Allah sa kana da naira miliyan 10 a akawun ɗinka. An gane? Sai aka nemi wani taimako, sai ka ɗauko naira 100,000 sai ka bayar. An fahimta? Shi kuma wannan har ga Allah abin da yake da shi naira 100 ne. Da ya ji an nemi taimako sai ya ɗauko naira 50 sai ya bayar. To yanzu mai naira 50 har a wurin Allah ya fi ka kai mai 100,000.
Allahu Akbar.
Ina dalili? Domin shi da rabin dukiyansa ya bayar, kai ku har yanzu ko ushiri baka bayar ba. Ai an gane wannan? Don haka abin da kai kama ta'amalu tujza, kama tadinu tuda, kama tazara'u tahsud. Kamar yadda ka shuka to haka zaka girbe. Don haka ayyuka na alkhairai yanzu muna kan lokaci da kuma daidai gaba, dole ne mu tashi tsaye mu zabura, kada mu bari wannan watan ya fita ba mu samu yin aikin da za mu samu yardan Allah ba. Wata ne da ake gwanjon rahama, ana buɗe ƙofofi na alkhairatu kala-kala. Don haka ka yi ƙoƙari kai ma fa'adala da luka fil bi'r, ka wurga guganka cikin rijiyar, ta iya yiwuwa kai ma ka yi ƙoƙari ka ɗebo abin da ka ɗebo. Ba kwantawa za ka yi kai ta kallo ba. A ci ribar lokuta da karatun Alƙur'ani.
A ci ribar lokuta da yawan ciyar da bayan Allah abinci da abin sha, kuma a kyautata ma bayan Allah zato. Haka magabatan mu suka dora mu. Ka je gidan giya sai kaga wani makwabcin ka ya fito gidan giya, duk gabansa duk ya jike da giya. Suka ce a kar ka ɗauka shi mashayi ne, ka ɗauka watakila wa'azi ne ya je wani ya fusata ya watsa mai giya.
Allahu Akbar.
An gane wannan? Kawai ka ji mutum yana kara, mutum shi ɗaya yana ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la. Ka ce to ka kyautata mai zato, ya ce watakila haddan Qur'ani yake ya kai kan wannan ayan yana son ya tusa ta sosai ta zauna masa. Haka shikenan sai an kyautata ma bayan Allah zato kenan. Amma kullum kai tunanin ka, na ga wani fa ya canza dinki, kai na ga wani fa yana fentin gidansa, ina ya samu kuɗi, kai na gan shi fa saman roba roba, wai ina ya samu kuɗin nan ne, kai na ga wancan fa kullum sai ta yi kaza. Wannan ba aikin ka ba ne malam, ka damu da abin da ya dame ka. Kabarinka da kai da shi ba ɗaya ba ne. Wanda Allah ya ɗora maka, ka yi ƙoƙari ka tattara su, ka ɗora su akan hanya ta ƙwarai, ka samu ka mutu kuma kyakkyawan ayyukansu su ma ya zo ya bi ka. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana muwafaka. Allah madaukin sarki ya samu gama lafiya. Kurakuran mu Allah madaukin sarki ya yafe mana. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafe mana. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da magabatanmu baki ɗaya. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Masha Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Amin amin.
Allah ya biya
Amin. Alladhina amanu wa amilus salihati.
Iyaye.
Amin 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 amin.
Kuma raya zuriya.
Amin amin.
Mu kuma da muka saurara, Allah ya sa mu yi amfani da abin da malam ya faɗa.
Amin amin.
Akwai saƙonni. Wata mata ta aiko da sadakan ₦500, tana neman addu'a Allah ya shirya mata zuriya ta.
Amin.
Wata mata ta aiko da sadakan ₦100, tana neman addu'a Allah ya ƙara mata buɗi.
Amin.
Wata mata ta aiko da sadakar 200, tana neman addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman addu'a Allah ya masa buɗi.
Na'am, to alhamdulillah. To waɗannan bayan Allah da suke neman addu'o'i akan waton buɗi, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu buɗi na alkhairi. A masu neman shiryen 'ya'ya, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya musu 'ya'yansu, mu ma ya shirya mana namu baki ɗaya. Su neman jari da buɗi, Allah ya buɗa musu. 'Yan kasuwa mu, Allah ya ƙara musu buɗi.
Amin.
Akwai ɗaya daga cikin malamanmu kuma iyayenmu, Malam Sani Abdullahi na Boko, muna mai addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya. Yana fama da lalura ta rashin lafiya, muna roƙo Allah ya ɗauke mishi dukkan damuwan da yake ciki, Allah ya yi masa. Da sauran marasa lafiya mu, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya baki ɗaya. Na'am.
Yanzu haka ma wata mata ta aiko da sadaka 200, wani ya aiko da sadaka 400, duka dai suna neman addu'a Allah ya saka.
To amin amin, Allah ya biya musu bukatu.
Akwai tambayoyi. Wannan ya ce assalamu alaikum malam.
To dan koma can baya ka ba wadancan. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, me hukuncin wanda ake bi bashin azumi har na shekara 10 bai rama ba, ya zai rama shi a yanzu? Allah ya rama.
Na'am. Me hukuncin wanda ake bin bashin azumi har na shekara 10? To an tambayi Imamu Malik, bai Imamu Malik rahimahullah a cikin Mudawwana al-Kubra. Imamu Malik ya yi bayani akan ronkon azumi. Wanda ake bin azumin bana kawai kuma a banan zai rama, to shi in ya tashi azumin kawai zai yi. Wanda kuma aka biyo shi bashin azumin bara sai bana ya kaso ya rama, to duk ya zo ramawa in ya yi azumi ɗaya sai ya ci da mutum ɗaya. In na shekara 2 ne, to duk kai azumi ɗaya sai ka ci da mutum biyu. Kama a madadin an yi maka discipline kenan, ana kora ka, ka yi sakaci, kuma wannan shine jan kunnen da shari'a ta maka. An gane wannan? To haka matsayin yake. In na shekara 3 ne duk kai ɗaya sai ka ci da mutum uku. Wannan shine fatawan da babban jagoran mu Imamu Malik, Imamu Ahlul Madina, Imamu Darul Hijra, wannan shine fatawan da ya bayar. Allah ya kare yadda da shi. Na'am, shikenan.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari, Allah ya ƙara lafiya. Don Allah malam, a ina ne ake sallar idi, wajen gari ko a masallacin juma'a? Allah ya ƙara lafiya.
Na'am. A ina ne ake sallan idi, a wajen gari ko a masallacin juma'a? To wannan tambaya ita ma an yi ma Imamu Malik rahimahullah. Sallan idi, hukuncin sallan idi. Imamu Maliku ya ce mun isko malamai a Madina masu tsoron Allah, babu malami ɗaya da muka ga ya taɓa yin sallan idi a masallacinsa, sai dai ya fita wajen gari. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Madina, bai taɓa yin sallan idi cikin garin Madina. Ban manta muna Madina an yi istisqa'i, amma wallahi ba cikin masallacin Annabi aka yi ba, wajen gari aka je aka yi idin.
Kaga a nan me yake nuna maka? Ba sunnan Annabi ba ne yin sallan idi a masallatayen mu na hamsu salawati ko na juma'o'i. In an yi magana sai ce a'a, ai akwai wata mazhaban da ta yi da ce akwai wata mazhaba, ga hadisin Annabi. Ba kai ka ce idza sahha al hadisu fa huwa mazhabi ba. To ba hadisin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya taɓa yin sallan idi a wani masallaci in ba na Makka ba. Shi masallacin Makka shi kuma khususiyarsa ne shi kadai, saboda ana ɗakin Ka'aba yake. In ka ɗebe wannan masallacin na Makka, to babu wani masallaci komi girmansa komi matsayinsa wanda aka yadda a yi sallan idi a ciki, sai in akwai uzuri na ruwan sama. Masallacin ka duk ɗaukakan da zaka samu Allah ba zai rage maka ba. Don haka a bi wasu, kai ma sai Allah ya sa a bi ka. Allah kai mana muwafaka. Bari mu takaita nan.
Wannan ce, malam, barka da ƙoƙari.
Na'am.
Shin malam, wani irin abinci ne aka yarda a ɓoye sai ya yi tsada a sayar, ko kuma an hana ko wani irin abinci a yarda? Allah ya ji malam da rahama.
Na'am. To kaga dai an tsokano ka nan na ka matsa ma magana riban nan tuga. Wato kasa kun taba gayyata na gidan rediyon FM, aka tsokano ni in yi magana kan riba, aka jawo mu ana ta mu rudud, ana ta raddi. To ni kuma raddi bai taba damar da ni in dai akan gaskiya nake. Shi abincin da wani irin abinci ya halatta a ɓoye sai ya yi tsada a sayar? A ba wani irin abinci da aka ware, illa dai abin da malaman fiqihu suka ce, idan ka yi noma da kuɗinka da ƙarfinka da gonanka ka samo abinci, ya halatta ka ɓoye abincin nan sai ya yi tsada ka sayar. Wani a shari'a babu laifi. An gane wannan? Amma ka ɗau kuɗi ka je ka siyo ka ɓoye, ko ka tura kuɗin garinku a saye maka wake ko shinkafa ko dawa ko masara a ɓoye, in ta yi tsada sai a sayar, sai a ɗauko kuɗin a kawo maka. In ka ci wannan, to wallahi ranar lahira za ka haɗu da Allah bai bai, kuma tun daga duniya ba za ka fita duniya da lafiya ba. Mafi yawan malamai irin su Abul Laisi Samarkandi rahmatullahi alaihi suna cewa mutum ma ba zai bar duniya ba sai an jarabe shi da rashin lafiyan da ba likitan da zai iya gano maganin abin. Kun san da yawa yana da kyau masu ba da magani su lura, akwai ciwon da musiba ce take jawo shi. To irin wannan ciwon an buga an buga ba magani, in an zo to ga yama mutum koma ka yi ta istighfari, in ka san akwai wani bala'i da kai, billahi alazimi koma ka je ka gyara wannan musiba, Allah zai warkar da kai. An gano wannan? Akwai al-istishfa'u bis sadaqat, akwai waraka da samun sadaka, waraka da samun istighfari, waraka da karatun Alqur'ani da sauransu. To amma akwai ciwon da duk maganin da za a yi a duniya wannan ciwon ba zai warke ba. Makarin ciwon guda shine waton ka mayar da zaluncin da kai, sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo maka mafita. Wataƙila kana wani shugaba wata ma'aikata, ka rushe ma wasu gidaje, su kuma sun maka bakar addu'a. To irin wannan addu'an Allah bai mayar da ita. Ko ka taka wani makwabcinka ko wani yaro ƙarami, kana ganin yanzu ku ne da mulki, ku ne da kaza, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Duk ƙarfin mulkin ka ba kai na Ubangiji ba. To in Ubangiji ya damƙe ka, to ba za ka iya kucewa ba. Don haka wajibinmu ne jama'a mu yi taka tsantsan da irin waɗannan al'amura, kar mu nema duniya ido a rufe, yaki halak yaki haram. In fatawa ce, a mun ji wani fatawa mai sassauci, bari mu je mu yi aiki da wannan. Wannan aikin banza ne. Kai abin da Annabi ya ce, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. In malami ya maka fatawa ta gaskiya, ai ba sai ya ce maka gaskiya ba ne, kai ma ka san gaskiya ne. In aka maka rufa rufa, tunda kana kawo mun sadaka kullum, kana kawo mun sadaka in an sha ruwa, ko kana siyo mun dan kayan taɓa kalashi, malam wallahi wata ƴan matsala ce kaza kaza kaza, sai kaga yana ta kauce kauce tunda yana kawo maka sadaka. To wannan sadakan kar ta ruɗe ka kamar ƙarya. In kai haka Allah ba zai ƙyale ka ba wallahi. Da ya kawo maka da kar ya kawo maka, abin da Allah ya rubuta wallahi samu za ka yi. An gane? Tawakkal ala rahmani in kunta aqilan wa yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Allah Ubangiji kai mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Muna maraba ga manya manyan bakin mu yadda suka zo lafiya, Allah ya kuma da kuwa gidan shi lafiya. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.